Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaba Xi Jinping na China ya ƙarfafa hulɗar cinikayya tsakanin China da Saudiya a lokacin wata ziyarar kwanaki 3 da ya kai a ƙasar ta Saudiya. A jamhuriyar Nijar, wasu 'yan majalisar dokokin ƙasar sun ce za su gabatar wa majalisar wani ƙudurin doka wanda idan ya zama doka zai haramta luwaɗi da maɗigo a ƙasar. Gwamnatin tsibirin Seychelles kuma ta bulo da wani gagarumin shiri na tantance yawan ciyawar ƙarƙashin teku a ƙasar, wadda ke taimakawa wajen yaƙi da sauyin yanayi. China da Saudiya sun sa hannu a wasu jerin mahimman yarjejeniyoyi a wani ɓangare na ziyarar kwanaki 3 da shugaba Xi Jinping ke yi a ƙasar da nufin ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta fuskar siyasa da tattalin arziki. Bayan wata ganawa da yarima mai jiran gado Mohammed bin Salman, shugabannin biyu sun sanar da cimma yarjejeniyoyi har guda 34 na saka jari a fannoni daban-daban da suka hada da gina gidaje da kuma samar da makamashi, ko da yake ba su bayar da cikakken bayani ba. China dai ita ce kan gaba a duniya wajen hulɗar kasuwanci da Saudiya, inda a bara suka yi cinikayya na fiye da dala biliyan 87. Xi Jinping ya yi tarurruka a yau da wasu shugabannin ƙasashen yankin Gulf da na Larabawa a birnin Riyadh. Fadar White House dai na nuna damuwa akan manufar China a Gabas ta Tsakiya, tana mai cewa tasirin China na yin barazana ga zaman lafiya a yankin. To Aiham Kamel shine daraktan sashen Gabas ta Tsakiya da Afirka ta Arewa a kamfanin Eurasia mai ba da shawarwari ga masu saka jari a ƙasashen waje. Ya kuma yi tsokaci akan yarjejeniyoyin da China da Saudiyar suka kulla.
I think we are still largely
Galibi har yanzu ina ganin muna a fannin tattalin arziki da kuma zuba jari ne. Saudiya ta fahimci cewa akwai wata cibiya mai ƙarfi a fuskar dangantakar tattalin arzikinta, kuma dole ne su yi wani abu babba a matakin siyasa tare da shi da kansa don ƙoƙarin samar da wani dandali na ci gaba a cikin shekaru 10 masu zuwa. Babu shakka hakan ya haifar da wani ɗan ɗarɗar tare da Amurka, babbar ƙawarsu ta fuskar tsaro, kuma ina ji kowa a Washington ya zuba ido don ganin abin da zai faru ta fuskar yarjejeniyoyi mafi muhimmanci ko kuma wanda zai kasance a ɓangaren soji.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A jamhuriyar Nijar, wani rukunin 'yan majalisar dokokin ƙasar sun ce za su gabatar wa majalisar da wani sabon ƙudurin doka wanda idan ya zama doka zai haramta luwaɗi da maɗigo a ƙasar. Wani al'amari dai ya zo ne makonni 2 bayan wata kotu a birnin Maraɗi ta wanke wasu mata biyu da ake zargi da maɗigo, saboda babu wata doka a ƙasar da ke hukunta masu irin wannan ɗabi'a. Ga dai Ishaq Khalid daga Abuja da ƙarin bayani.
Jamhuriyar Nijar dai ƙasa ce da galibin al'ummar ta musulmi ne, to amma halin yanzu babu wata doka da ta shafi batun luwaɗi da kuma maɗigo. Don haka ne 'yan majalisa suke batun cewa ya kamata a kafa irin wannan doka, domin wannan halayya ta saba da addini da kuma al'adun jama'ar ƙasar. Kuma 'yan majalisar da ke wakiltar jihar Maraɗi a majalisar dokokin jamhuriyar ta Nijar, Nana Jibu Haruna, ita ce ta gabatar da wannan ƙuduri ga kakakin majalisar, ta kuma yi ba manema labarai bayani inda take batun cewa wannan matsala ta luwaɗi da kuma maɗigo matsala ce da ta addabi al'umma a jamhuriyar ta Nijar, kuma tuni ma wannan ƙuduri ya samu goyon baya daga talakawan ƙasar da ma 'yan majalisar kusan baki ɗayansu. Don haka za a tattauna a kai a cikin zauren majalisa domin ganin an gabatar da wannan ita doka ta yadda za a gyara ɗabi'a ko kuma tarbiyya ta al'umma kamar yadda ta bayyana. Sannan kuma ta bayyana cewa suna ci gaba da ƙoƙari domin tuntuɓar ɓangaren gwamnati domin a samu amincewar wannan doka. Ana wannan yunkuri na gabatar da doka ne makonni bayan da wata kotu a Maraɗi ta wanke wasu 'yan mata biyu da aka zarga da laifin maɗigo, saboda masu gabatar da ƙara sun kasa tabbatar da wato laifin da ake zargin sun aikata na maɗigon, kasancewar babu wata doka ta wannan al'amari na luwaɗi ko kuma maɗigo. A maimakon a yanke musu hukunci dangane da laifin maɗigo, sai aka yanke musu hukuncin ɗaurin shekara 2 a gidan yari saboda Laifin wallafa hotunan bidiyon su na batsa a shafukan sada zumunta. Don haka wannan al'amari ya jawo cece kuce a jamhuriyar ta Nijar, kuma ake batun kafa ita wannan doka. 'Yar majalisar dai ta bayyana wa BBC cewa akwai yiwuwar majalisar ta zauna ta tattauna kan wannan shirin doka nan da makonni 2. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
A lokacin taron COP27 kan matsalar sauyin yanayi da aka yi a watan jiya a Masar, masu fafutukar kare muhalli sun yi kiran da a ƙara ɗaukan matakan kare ciyayin ƙarƙashin teku a wani yunkuri na rage ɗumamar yanayi. Fadamu da ciyawar ƙarƙashin teku dai na zuƙe gurɓatacciyar iskar da masana'antu ke fitarwa. Yanzu haka dai tsibirin Seychelles da ke tekun India ya zama ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da ke tantance yawan ciyayi da sauran tsirrai da ke cikin teku, da nufin ƙiyasta yawan gurɓatacciyar iskar da ƙasar take da ita a ajiye. Dinkin Daba Jona Buyoya, wanda ya samu kyautar Komla Dumo ta BBC a bana, ya ziyarci tsibirin na Seychelles. Ga kuma Ibrahim Mijinyawa da fasarar rahotonsa.
A ƙarƙashin wannan ruwan akwai ciyayin da ke taimakawa wajen yaƙi da sauyin yanayi. A Seychelles akwai isasshiyar ciyawar ƙarƙashin teku da fadamun da za su iya cika dubban filayen ƙwallo, kuma za su iya taka muhimmiyar rawa wajen rage ɗumamar yanayi, za su iya zuƙe gurɓatacciyar iskar da ke zafafa yanayinmu. Gurɓatacciyar iskar da ciyawar ƙarƙashin teku da fadamu ke shaƙa ta ruɓanya wadda gandun daji ke zuƙa. Ciyawar fadamun na yin kariya daga haukan teku, kuma akwai halittun teku da ke rayuwa a cikinsu. Mazauna wannan tsibiri mafi girma a Seychelles na ci gaba da shirin gina hotel a kan ciyawar ƙarƙashin ruwa.
Za a yi hasarar ciyawa da yawa yayin da za su yi ƙoƙarin yashe teku don gina otel-otel ɗin. Wannan koma baya ne, akwai shuke-shuke da yawa a ƙarƙashin tekun nan, akwai masunta sosai, sun dogara da wannan yanki.
Duk da shirye-shiryen bunƙasa yankin, Seychelles ta sha alwashin kare dukkan muhallin da halittunsa nan da shekarar 2030. Yanzu a ƙarƙashin wani shiri ana ayyana dukkan ciyawar ruwan daidai yadda ya kamata. Seychelles ɗin na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke yin hakan. Ana ɗaukar dubban samfarin ƙasar da ke ƙarƙashin ruwan. Masana kimiyya na daddaka tarkacen don ganin yawan gurɓatacciyar iskar da suke zuƙewa.
Muna son mu yi amfani da waɗannan alƙaluman don rage kaifin sauyin yanayi. Muna buƙatar wannan hoton don ƙiyasta yadda ƙasar ke saurin zuƙe gurɓatacciyar iska daga ciyawar tekun.
Don haka gwamnati za ta iya cinikin gurɓatacciyar iskar da ƙasashen da ke neman rage wadda suke samarwa, ta kuma ce za a iya samun ƙarin riba.
Mun dogara sosai da kamun kifi da yawon buɗe ido. Mun ɗauke su a matsayin ƙashin bayan tattalin arzikinmu. To amma muhalli shine tushen waɗannan ginshiƙai. Don haka idan mun kare muhallin, ginshiƙan za su tsaya daram. Ta haka ne za mu iya bunƙasa.
Wasu sun ce za a iya yin hakan a sauran ƙasashe.
Mahita na cikin muhalli. Da zarar muna da alƙaluma da nazarce-nazarce da taswirori, to ina jin za mu iya bullo da manufofin da suka dace, waɗanda za su kasance da ma'ana da kuma tasiri wajen kawar da gurɓatacciyar iska a duniya.
Ana koyon darasi kan yaƙi da sauyin yanayi daga ciyawar ƙarƙashin tekun wani ƙaramin tsibiri.
To a zagayen kwata finals na gasar cin kofin duniya na ƙwallon ƙafa da ake a Qatar kuma, yanzu haka ana fafatawa tsakanin Argentina da Holland. Kawo yanzu dai Argentina na da ci ɗaya, Holland kuma na nema. Tun farko kuma Croatia ta ba Brazil mamaki inda ta fitar da ita daga gasar a bugun penalty yayin da suka tashi 1-1 bayan an yi musu ƙarin lokaci. So biyar dai Brazil na ɗaukan kofin a baya. To a gobe kuma idan Allah ya kai mu za a yi sauran wasanni biyu na zagayen na quarter finals, inda za a yi wasan farko tsakanin Morocco da Portugal. Idan Morocco ta yi nasara za ta kasance ƙasar farko a Afirka da ta kai zagayen semi-finals a gasar. Wasan na biyu kuma shine tsakanin Faransa da Ingila. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To ƙarshen shirin kenan. A madadin kowa da kowa ne Alhaji Jori Kulibali ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.